A nan duniya, lokacin da kake cikin ciki, baka da alaƙa da kowa, baka magana da kowa. Da ka zo nan duniya, kana magana da mutane da dabbobi. Idan ka je can kuma, sai ka yi magana da mala'iku. Gaba gaba kake karawa. Mala'iku za su zo su maka tambaya a kabari, kuma kowa daga cikinmu za a zo cikin kabarinsa, ko ya samu fitnatul kabar, ko ya samu ni'matul kabar. Sannan bayan an gama wannan kuma, sai a zo rayuwa ta ƙarshe, rayuwa wadda ita ce daga ita kuma sai eternity. Ita ba ta da ƙarshe. In aka fara ta, an fara kenan, tare da kai za a yi. Waɗannan marhalar rayuwa guda huɗu da muke ciki, kowa daga cikinmu sai ya yi duka. Matuƙar dai ka shigo kurkukun nan, to sai ka shiga cikin kabari, kuma sai ka je lahira, sai an dama da kai. To shine yawanci zaka ga salon karantarwar Alkur'ani da salon karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam yawanci yana mai da hankali akan nan ne. In ka kwatanta maganganunsa akan nan, duk yana ɗeban ya tattara kwakwalenmu ne ya kai mu gaba, saboda asalin rayuwar la aisha illa aisha al'akhira. Ba wata rayuwa ta tabbas sai waccan rayuwar. Ita ce rayuwa ta eternity, ita ce rayuwa ta tabbas, ita ce rayuwa ultimate, ita ce rayuwar da babu kokonto a cikinta, kuma ita ce rayuwar da babu yaudara a cikinta. Wannan duniyar wani irin gida ne mai ban mamaki. Da ka zo shigowa cikinta, ka shigo kana da kyan gani, kowa yana ganin ka abun, kowa yana ganin ɗan jariri, a ta ɗaukan hotonsa ana ta turawa. Uwa tana murna ta nuna shi, uba yana murna ya nuna shi, ko yana kuka sai ga yayi kyau. To amma wannan duniya, saboda bala'inta, ka shigo kana da kyau, amma ran da za ka bar duniya, don Allah ka dubi gawa ka gani, sai ta mutsutsuka mutum. Ta bayan ta sa a duniya yana ƙara kyau, sai ya kai peak ɗinsa na kyau, ya kai peak ɗinsa na ƙarfi. Khalaqakum min da'af thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba. Sai mutum ya zo ya kai ƙarshe, sai mutuwa idan ta zo kafin ta kai shi. Galibin mutane kafin su mutu sai sun yi ciwo, sai ciwon ya sa mutum ya zama kamar ba shi ne wane ba. Idan mutum yana ciwon ajali, ka je ziyartarsa, in ka gan shi za ka ga ya baka tausayi. Duniya ba ta sallamar mutum sai ta masa kaca-kaca, ta ɓata masa kamanni, ta nuna masa duk abin da ta bashi sai ta karɓe. Lokacin da yake cikin uwarsa ya fito fresh, ya shigo mata yana da kyau, amma wallahi ba za ta bar shi ya fita yana da kyau ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɗabi'arsa yana yawan nuna wa mutane baƙin wannan duniyar, baya nuna masa ƙawarta, saboda ba sai ya gaya maka ba, ai ƙawarta kana gani. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya sa duniyar nan tana da kyau, sai ƙawata ta ga idonka. Wa zayyana halin nazirin wa laqad zayyana sama'a ad-dunya. Allah ya ƙawata ta saboda ka gani, ba sai an gaya maka ba. To inda baka sani ba, sai Annabi sai yana gaya maka. Duk yadda kake ganin kyau a nan, asalin kyau ba yana can ne. Kar wannan kyan ya ruɗe ka. To amma Allah ya sa duniya ta zama tana da wannan kyau ɗin ne saboda da haka ne zai iya jarrabar mutane. Inda duniya tana da duhu kamar rayuwar da muka bari a baya na cikin ciki, fi zulumatin thalath, inda duniya tana da duhu kamar rayuwar da za mu je ta gaba ta cikin kabari a yanda yanzu muke gani, da kowa zai aikin lahira, to da zai zama kuma lahira ba ta mai rabo ba ce, ta mai aiki. A'a, da sai zama kowa ma zai aikin duniya. Amma Allah ba haka yi ba. Da Allah maɗaukakin sarki haka yake so, da sai sa duniyar ta zama wurin da zai sa kowa ya yi imani. Amma Allah ba haka yi ba. Sai Allah ya sa duniyar sai wanda ya iya sallamar wannan kyan, ya zama bai yaudare shi ba, kuma ya gane cewa lallai duniya gidan yaudara ce, to kafin sai ya zama shi kuma zai iya samun rabon lahira. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sahihu Muslim, Yana tafiya tare da sahabbansa, sai suka biyo ta kasuwa. Ai ba inda mutum zai je ya ji son duniya yana bijiro masa kamar ya je ga an babbaza kaya a cikin kasuwa. Sai ke cewa sahabbansa, bayan sun wuce, sai ga wani mushe an jefar a kirmin kasuwa. Mushe ne na ɗan ƙaramin taure mai yankakken kunne. Sai cewa sahabbansa, "Wa ke son wannan ya biya dirhami 1." Suka ce, "Ya Rasulullah, wa zai so wannan ko kyauta ma? Shi yasa kaga an jefar, ai ba wanda yake buƙatar wannan, ballantana a ce sai ya ba da kuɗin shi." Yace, suka ce, ko da yana da rai ma, mai yankakken kunne wannan nawa za a saya, ballantana mushe? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Na rantse da Allah, yadda kuka ga wannan yake zama abun kyama, abun banza a wurinku, to duniya ta fi zama abun banza a wurin Allah sama da yadda kuke ganin wannan. Saboda inda duniyan nan ba a bar banza ba ce, ba yadda za a yi Allah ya tara waɗannan kayan alatu na cikin duniya, ba yadda za a yi Allah ya ƙawata duniya da abin da take ɗin nan, kuma sai ya kawo abokan gabansa sai ya ba su ita. Ai banza ce a wurinsa. Inda tana da wata daraja, ma saƙa kafiran shurbata ma, da ko kurɓin ruwa ba zai ba wa kafiri ba. Amma sai zama waɗanda suke ƙiyinsa su ne super powers a duniya, su ne masu riƙe da economy a duniya, su ne masu da yanke cewa wa zai zauna lafiya, wa zai zauna cikin yaƙi, su ne masu riƙe da tsaro, su ne masu deciding wa zai zama shugaban ƙasa a ina. Sai Allah ya sa abokan gabansa wanda suka ƙi shi sai ya ba su wannan. Saboda duniyar ka gane cewa abar banza ce, in tana da muhimmanci ba zai ba wa wanda yake abokin gabansa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Inna Allah yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhib." Allah yakan iya ba da duniya ga wanda yake so, yakan iya ba da duniya ga wanda baya so. Amma lahira da harkar lahira ta imani, Allah baya ba da ita sai ga wanda yake so kadai. Haka kai a matsayinka na mumini ka gane cewa fa ba abin da Allah zai maka sama da abin da ya maka ɗin nan. Mutum sai ta ɗaga hannu yana ta addu'a, yana ta neman abu kaza, yana ta neman matsayi kaza, yana ta neman account ɗinsa ya kai kaza, yana ta neman harkarsa ta kaza ta ci, yana ta neman, shi ya ɗauka wane da wane su sun yi addu'a Allah ya ba su, kamar shi Allah ya mai da shi baya. Ai mafi girman abin da Allah zai baka shine da ka zama kai. Me kake so Allah ya maka bayan Allah ya sa ka zama mumini? Mutane da yawa saboda rashin gane lissafin wannan duniya sai su ɗauka success a rayuwa shine bukatun cikin wannan rayuwar a baka. Amma asalin success a rayuwa fa shine bukatun rayuwar bayan mutuwa a baka. Ɗazun nan abin da ya sa mana ɗauko wannan maganar kenan shine ɗazun nan na gani a Facebook, sai na ga wasu suna sa hoton wani kabari. Wani ne ya mutu a 1935, ya mutu yana matashi ɗan shekara 27. Sai wani ya rubuta yake comment yake ce yanzu wannan shekarunsa 93 a lahira, yana cikin kabarin nan da ka gani. Ya rayu shekara 27, yanzu ya ninninka shekara 27 ɗin nan sama da sau uku. Na fata ku gane yadda logic ɗin yake. Ya rayu a duniya ya yi shekara 27. Duk wanda ya kai shekara 27 ya fa kai lokacin da za a ce masa mukallaf, har ya ƙara da shekara 10, 12. Ɗaya daga cikin abin da Allah zai tambayi mutum shine, "Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar?" Shin ban baka rayuwar da ta kai idan akwai wa'azi ka ji wa'azin ba? Shin ban baka rayuwar da ta kai idan akwai wani darasi da zaka ɗauka a duniya ka ɗauka ba? Shin ban baka rayuwar da ta kai idan zaka gane bambancin duniya da lahira ban baka ba? Ai duk wanda ya shekara 20 ya fa yi shekara 15 plus 5, shekarun da daga shi in ka kai za a maka tambaya a cikin kabari, a maka hisabi a lahira, ya zama ka shiga cikin imma fil jannati wa imma fil nar, shine shekara 15. To duk wanda ya kai shekara 20 ya fa samu har ƙarin extra bonus na shekara 5.
Wanda ya ƙara wani biyar ɗin, kai dan Allah yanzu nawa nawa ana ƙara maka? Biyar, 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 biyar. Yanzu wannan bai ishe ka ka tabbatar da duniyar nan ba komai ba ce? Dan shekara 27 ɗin nan lokacin da yake cikin ganiyarsa na sha'awar ya fantama a wannan duniyar. Ba takarda aka kawo aka ce kowa ya yi signing sai a zaɓi wanda za su ci gaba da zama ba, haka aka yi ba. Ba ɗaga hannu aka yi aka ce a zaɓi wanda zai zauna ya tsawon kwana sai aka yi sai ya faɗi ba. Ba lottery aka yi sai ya sa abin sai ya faɗi ba. Haka kawai Allah yake zaɓen kai ka zo, kai ka zauna ka jira. Yanzu ka sani ko kai ne next target da Allah zai kira? Ba a taɓa samun wanda Allah ya kira shi ba sai aka yi kuskure sai aka ce ba kai ake nema ba, ka koma. Duk wanda Allah ya kira shi ya tafi kenan, kuma duk wanda ya mutu ya mutu kenan. Kuma a can ɗin daga ka riga ka shiga, ka shiga next level, daga shi kuma sai dai a ƙara gaba. Yanzu wannan bawan Allah yana cikin kabarin nan, idan yanzu aka ƙara shekara kaɗan zai zama shekara 100 da mutuwa. To daga lokacin kuma saura nawa kafin rayuwar can ta ƙare? Ashe rayuwar can ta fi ta nan ma fa. Wannan kuma fa shine step, ba a ma fa je babban ultimate step din na ƙarshe ba. Ultimate level shine na ƙarshe, wanda shine sai an je lahira, shine rayuwa da idan an shige ta ba za a ƙare ta ba. Wallahi jama'a, mu ɗauki darasi akan duniyar nan. Akwai darasin da ya kamata ba ma sai an yi maka wa'azi an ja maka aya ba, kai da kanka in kana kallon realities of life ya ishe ka ka gane cewa wannan rayuwar ba tabbas ba ce. Duk abin da kake sa rai kake hankoro, akwai wanda aka riga aka bashi, amma duniya ta ƙwace abinta, yanzu ya tafi. Babu wani abin da za ka nema kana so yanzu ka samu ka mai da hankali a kai da ba a taɓa ba wa wani fiye da irinta ba. Wallahi duniya ba ta bar shi ya ɗauki ko ƙwaya ɗaya ba ya tafi da shi ba. Wannan duniya saboda yaudara irin tata, waɗanda suka yi zamani shekara dubbai su fa iya zamanin su kawai suka sani. Kai ma yanzu irin wannan zamanin kawai ka sani. Yanzu wani sai ya ɗauka 'yan zamanin da ai su ba su more ba, babu abubuwa na zamani. Su kuma a lokacin su ƙarshen morewa kenan, saboda dama ba su san wannan ba. Kai ma a yanzu da kake gani kamar an waye, an kai peak of technology, wallahi in aka ƙara shekara 50 nan na baya sai sun ɗauka wayannan ƙauyawa ne 'yan zamaninmu na yanzu. Wannan duniyar haka take fa. Shi yasa Allah ba zai baka rayuwar da za ka mori zamaninka kuma ka mori na wasu ba. A cikin naka nan za ka tsaya sai ka tafi, wasu kuma su zo. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun. Za a baka kai naka sai a ga yaya za ka yi. Allah shine da zamanin nan, kamar yadda shine yake da zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shike da zamanin sauran annabawa. Duk wani annabi idan ya zo a zamaninsa zai rinka kwatanta musu duniyan nan ba kaza ba kaza ba kaza. The same wani annabin ma ya zo, ai kai zaka iya cewa yanzu ne asalin lokacin yaudara ta duniya sama da dama. Abubuwa da yawa na mulhiyat da za su iya sa ka bar hanyar Allah a zamanin su gara gara, amma a hakan annabi sallallahu ka je na faɗar duniyar nan kamar irin na zamanin mu yanzu yake. Amma yanzu kai kana ganin even worse than abin da ya faɗa. Shi yasa zaka ga saboda annabawa sun gama fahimtar haƙiƙanin duniyan nan, za gan shi a aikace da kuma a maganarsa ya nuna lalle ya san duniya. Ai sanin duniya, Allah gafarta malam, ba shine ka zo kana analysis akan ƙasa kaza, wuri kaza, ana anticipating kaza. Wannan ba shine analysis din duniya ba. Ka gane bayan an gama ta kuma sai me, shine asalin sanin duniya ai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa zaga duk bayaninsa bai damu da bayani akan wannan duniyar me a cikin ta ba, amma ya fi kowa sanin ta ai tun da ya san meye beyond ita. Amma za ga baya mai da hankali aka ya gaya maka ita, saboda ita tana caccanzawa. Abubuwan zamaninsa ba dole su ne a wannan zamanin ba. Yana kwance wata rana a gida, sai sahabbai suka shigo, sai suka samu ya kwanta akan tabarma irin ta kaba ɗin nan, tabarma ta karamno. Sai tashi a bacci, sai suka ga hannunsa da shatin jikinsa da kumatunsa da ya ɗora a kai ya yi zane, ya yi raɗa-raɗa, irin alamar jini ya kwakwanta ɗin nan. To wani abun sai ba su tausayi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, "Ya Rasulallah, law ittakhadna laka wita'a, ya Rasulallah, Me yasa ba za ka ba mu dama ba kana kwanciya akan tabarma zalla? Ba za mu kama ka bedsheet ba, ba za mu kama ka mattress ba, ba za mu kama ka bargo ba, ba za mu kama ka wani ɗan shimfiɗi ba, kana kwanciya akan zallar tabarma. Sai Annabi sai yana nuna musu ba fa don ban da kuɗin da zan saya ba ne, ba kuma don jikina baya buƙata ba ne. A'a, ya kamata ku fahimta, ba sai kun mun ofan za ku saya mun ba. Ya ce mali walad duniya, ni wannan duniyar kan kun ɗauka ni me damuwa da wannan duniyar ne? Ya ce ni fa wannan duniyar a wurina